Inda shari'ar take a nan shine, in an ce maka an yi forging, in dai ka tabbata kana alleging cewa ko kuma kana zargin cewa an yi forging na signature ka ne, ba ita kotu zaka fara garzaya ba ka ce a ayyana ka ai kai ne shugaban jam'iyya. A farko zaka fara zuwa police station ne, 'yan sanda ne za su fara binciken cewa da gaske cewa wannan signature an yi forging nashi ne ko ba a yi forging nashi ba. To kaga duk wannan abun shi Nafi'u Bala bai yi ba, kawai ya garzaya kotu ya ce kotu kawai forging aka yi. Shi David Mark, a yadda ita shari'ar ko kuma odar kotun ƙoli take, shi David Mark shine shugaban jam'iyya. Saboda in ka duba ai yanzu gaba ɗaya yanzu ba wata doka ko wata oda ko wani hurumi ko wata hukunci da kotu ta ba wa David Mark akan ya daina ambaton kansa a matsayin shugaban jam'iyya. Ita jam'iyyar ADC ta ayyana David Mark a matsayin shugaban jam'iyya, to matsayinsa yana nan har yanzu a matsayinsa na shugaban jam'iyya. Nafi'u Bala kuma bai yi da wani matsaya ko na kara a jam'iyyance na shugabancin ADC. Ka fahimci zance na?
Amma me ke baka ƙwarin gwiwa cewa wataƙila shi David Mark zai yi nasara a wannan kotun da ita kotun ƙoli ta ce a dawo?
Ka san duba sashi na 83 na kundin dokokin zaɓe ya yi ayyana cewa duk wasu matsalolin jam'iyya, to ita jam'iyya ne take da hurumin warwarewa.
Muna tare da Barista Hamza Nuhu Dantani, lauya da ke kare haƙƙin bil'adama a Najeriya. Barista, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka da
Ba da jima wannan ba kotun ƙoli ta yi hukunci kan ainihin tsagin Sanata David Mark na shugabancin jam'iyyar ADC. Wane ƙarin haske ko wane fashin baki za ka yi mana dangane da wannan hukunci?
Eh, to ka san a zahirin gaskiya ita kotun ƙoli, ko zan ce kotun Allah ya isa, hukuncin da ta bayar ta nuna cewa a ɓangaren David Mark da kuma ɓangaren shi Nafi'u Bala su koma babbar kotun tarayya inda aka fara shari'ar, inda ita ɓangaren Nafi'u Bala suka shigar da karar. Kasan ba yanke kowane hukunci akai ba, hukunci ne ko kuma zan ce matsaya ne wadda kotu ta bawa ɓangaren David Mark akan cewa su zo su kawo ƙorafinsu ko kariyansu a inda shi Nafi'u Bala ya kai kara, yana kalubalantar matsayin shi David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC. Ita kotu ta ce to ai bai dace a ce an ji kawai ta ɓangaren Nafi'u Bala ba, ya kamata a sanarwa a shi David Mark akan cewa shi ma ya zo ya kawo nashi ɓangaren ko kuma ya zo a zo a ji nashi bahasin. To shi kuma ɓangaren David Mark sai suka garzaya suka je kotun ɗaukar ƙara, suna magana cewa ita kanta wannan kotun ba ta da hurumi ya ta ji wannan karan, kuma bai dace a ce sun saurari ma karan Nafi'u Bala ba. To daga nan ita kanta kotun ƙoli ta zo ta yi watsi da wannan bukatan shi David Mark, amma sai ta kawo matsaya guda ɗaya akan cewa ya kamata kowa ya tsaya a matsayinsa. David Mark a matsayin cewa shi ba shugaban jam'iyya ba, shi kanshi shi kuma Nafi'u Bala shi ma ba shugaban jam'iyya ba. To daga nan shi kuma David Mark ya ƙara zuwa, ya garzaya zuwa kotun ƙoli. To a nan kotun ƙoli kuma ta ce ai ita kanta kotun ɗaukaka ƙara ba ta da mahurumin ta ba da wannan odar. Saboda haka ta kotun ƙoli ta ya washe wannan odan da ta kotun ƙoli ta bayar. Ta ce to su Nafi'u Balan da shi David Mark su koma wannan kotun baya, tunda ba wata hukunci da aka bayar tsayayya, ba wata oda da aka bayar, ballantana a tafi kotun ƙoli, a sorry, kotun ɗaukar ƙara. Shi kotun ɗaukar ƙara ana zuwa ne idan akwai hukunci a ƙasa wanda kai baka yarda da hukuncin da aka bayar ba, sannan ka tafi kotun ɗaukar ƙara. To amma sun je kotun ɗaukar ƙara, ɓangaren David Mark ba wani oda, ba wani hukunci, ba wani matsaya, kawai sun tafi kotun ɗaukar ƙara. Kuma kotun ɗaukar ƙara kuma bai ma kamata a ce ta bada wani matsaya ko kuma ta oda da za ta tsaida wasu ɓangarorin duka biyu da ambaton kansu a matsayin shugabanci ba. Wannan kuskure ne wanda ita kanta kotun ɗaukar ƙara ta yi. Shi sa dalilin da sa aka komar da su kotun farko. Koma wanda za su yi yanzu, shi David Mark, a yadda ita shari'ar ko kuma odar Kotun koli take, shi David Mark shine shugaban jam'iyya. Saboda in ka duba ai yanzu gaba ɗaya yanzu ba wata doka ko wata oda ko wani hurumi ko wata hukunci da kotu ta ba wa David Mark akan ya daina ambaton kansa a matsayin shugaban jam'iyya. Ita jam'iyyar ADC ta ayyana David Mark a matsayin shugaban jam'iyya, to matsayinsa yana nan har yanzu a matsayinsa na shugaban jam'iyya. Nafi'u Bala kuma bai da wani matsaya ko na kara a jam'iyyance na shugabancin ADC. Shi yayi zuwa kotu yana ikirarin akan cewa shine shugaba, kuma kotu ta ayyana da shi a matsayin shugaban jam'iyya, kuma a yi watsi da ikirarin da ita jam'iyyar ADC ko kuma David Mark yake ikirarin cewa shine shugaban jam'iyyar ADC a yanayin yadda ya kai kara kenan. Kaga in ka kai kara, kai kanka kana nuna cewa kana so a mai da kai wani abu daban, kuma kotu bata bada matsaya ba. Shi sa yanzu matsayin da muke ciki yanzu, David Mark shine shugaban jam'iyyar ADC yanzu, kuma akwai yiwuwan cewa shi David Mark yayi nasara. Ka fahimci zance na.
Amma me ke baka kwarin gwiwa cewa wataƙila shi David Mark zai yi nasara a wannan kotun da ita kotun ƙoli ta ce a dawo?
Ka san duba sashi na 83 na kundin dokokin zaɓe, ya yi ayyana cewa duk wasu matsalolin jam'iyya, to ita jam'iyya ne take da hurumin warwarewa. Bai dace a ce abu ya faru a jam'iyya kuma a dinga garzayawa kotu. Ita kotu ana zuwa sai dai akwai wani 'yanci na mutumin da aka toye, ko kuma akwai wasu kaman abin da ya shafi wani kundu da kundin tsarin ita kanta jam'iyya kuma ya taɓa kundin tsarin mulkin ƙasa, to anan ake zuwa a garzaya kotu. Amma in ka duba yanayin yadda dambarowar yake, a yanayin da tsarin yake, abu ne da su kansu 'yan jam'iyya za su zo nan su warware kansu. In ka duba kuma yana daidai da wannan sashi na 83 na wannan kundin dokokin zaɓe. So ni ina tunanin cewa idan sun koma kuma sun san yadda za su iya gudanar da shari'o'insu, suna da lauyoyi masu kyau da kuma hujjojin da za su kawo su gamsar da kotu akan cewa shi David Mark shine shugaba, tunda ita kanta ita jam'iyyar ADC ta ayyana cewa David Mark shine shugaban jam'iyya, kuma mabiyan ADC sun yadda cewa David Mark shine shugaban jam'iyya. To kaga wani kuma ya zo wanda ana tunanin cewa ya resigning, duk da cewa shi ya ce ba shi ya resigning ba, forging aka yi. Wato inda shari'ar take a nan shine, in an ce maka an yi forging, in dai ka tabbata kana alleging cewa ko kuma kana zargin cewa an yi forging na signature ka ne, ba ita kotu zaka fara garzaya ba ka ce a ayyana ka ai kai ne shugaban jam'iyya. A farko zaka fara zuwa police station ne, 'yan sanda ne za su fara binciken cewa da gaske cewa wannan signature an yi forging nashi ne ko ba a yi forging nashi ba. Kotu ba ta iya warware cewa an yi forging nashi ko ba a forging nashi ba. Za ka zo kotu kawai ka ce an yi forging ba. Shine aikin ɗan sanda wajen bincike, wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kai ka ce maka an yi forgery, forgery kuma hurumi ne na 'yan sanda da su fara bincike su tabbatar cewa eh, forging aka yi ko kuma a'a, ƙarya kai. To kaga duk wannan abun shi Nafi'u Bala bai yi ba, kawai ya garzaya kotu ya ce kotu kawai forging aka yi. To kaga wannan ma akwai ƙalubale ta ɓangaren Nafi'u Bala kuma. Amma su kansu kuma ɓangaren David Mark su ma sai sun dage, saboda in ka duba tsarin kundin tsarin dokokin jam'iyyar ADC, sun ce duk shugaba in ya resigning, to mataimakinsa shi ne wanda zai zama ya zama shugaba. To kaga sun ce suna claiming cewa Nafi'u Bala shi ya resigning, so shi ba shi bane mataimakin shugaba, aka ɗauka aka bawa David Mark. So kaga abin nasu akwai tsarkakiya, kuma akwai yiwuwan cewa ina kyautata zan cewa in sun dage, David Mark zai iya zama shugaban jam'iyya, amma kuma sai an dage. Amma kuma matsala inda ba nan gizo take saƙa ba, lokaci, ita zaɓe tana da lokaci, kuma lokaci yana tunkarowa. Yanzu shi Nafi'u Bala, idan har kotu ta ayyana David Mark a matsayin cewa shine shugaban jam'iyya, kaga shi Nafi'u Bala yana da hurumin zuwa kotun ɗaukaka ƙara, ya je ya ƙara ƙalubalantar wannan hukuncin da ita kotu ta yi. Idan kuma kotu ta zo ta ce wa Nafi'u Bala shine shugaban jam'iyya, kaga David Mark shi kuma yana da hurumin ya koma kotu ɗauka ka ƙara. Kaga irin wannan zuwa ɗin kuma za a iya cewa to duk fa a iya bada oda akan cewa duk waɗannan mutanen su tsaya, kar kowa ya ambaci kanshi a matsayin shugaba sai inda kotun ƙoli ta gama yin shari'a. To a wannan za a samu tsaiko, kuma ita zaɓe tun karuwa take. To a nan dambaruwa take, a nan kuma ake samun matsala. Shi sa za ga wasu suna ficewa a jam'iyyar ADC saboda irin wannan Matsalolin ake gudu kar a zo a ba ɗaya ɓangare daga cikin su nasara, ɗaya ɓangaren kuma ya ce zai gudu ya tafi kotun ɗauka ka ƙara. To in sun je ɗaukaka ƙara, na tabbata sai sun nemi interim order, abin da ake cewa order na wucin gadi, akan a tsaida ɗaya daga cikin wanda ya yi nasarar, a tsaida shi akan cewa ya daina ambaton kansa a matsayin shugaba sai bayan an saurari abin da ita kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci a kai. Kuma ko da kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci, akwai yiwuwar kuma a tafi ƙara zuwa Supreme Court. To kaga duk wannan ɓata lokaci ne wanda har za a zo a gama zaɓen ba a gama wannan dambarwar ba. Ka ji dalilin kenan. Shi sa muke roƙon shi Nafi'u Bala, tunda al'umma yake so ya yi wa jagoranci, kuma ita jam'iyyar ADC ta nuna cewa ba shi take so ya jagorance ta ba, David Mark ake so ya jagoranta, ya duba maslahar al'umma, ya duba kansa, ya duba cewa dan al'umma yake yi, to yi ƙoƙari shi je ya janye wannan ƙara, a samu matsaya saboda a gyara ita kanta demokuraɗiyyar Najeriya, kuma a samu damar 'yan adawa su shiga fagen zaɓe a inda za su kara da shi jam'iyya mai ci yanzu na ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. To kaji dalili.
Mun gode ƙwarai, Barista Hamza Nuhu Dantani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.